Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun daga nesa muka yi wa juna ɗan murmushi mai aikawa da saƙonni kala-kala. Inda na gane nufin shi, kwalliyar tawa ta mai kyau, ni kuma na nuna mai cewa don shi na ai. Sai ya yi wani rangwaɗa kai alamar ya gode fa. Su Almustapha da Basiru da ke bayan shi ba su gane ko me muke yi ba a tsakaninmu. Kayan da su Basiru suka ɗauko mai ne ƙoƙarin karɓa, tare muka koma sama da shi. Muna ɓacewa su Almustapha ya rungumo ni zuwa jikin shi yana mai sunsunar ko'ina a jikina ina kakkaucewa. Da ƙyar na iya saɓulewa riƙon da ya min ina mai gabatar mai da ruwan wanka. Kafin ya fito na fitar mai da kayan da zai sa har da flat shoes ɗin da zai sa ya fito. Ina cikin fesa turare sai na ji wani irin abu ya taso min kamar zan yi amai. Cikin sauri na bar ɗakin, sam ban ɗauki hakan komai ba a gurina. Ɗakina na koma na ɗan ƙara kallon miro don in ɗan ƙara burge mai gida. Zaune na same shi a falo yana jira na in zuba mai abinci. Ƙuri idon shi a kaina kamar bai taɓa ganina ba. Direct dining na nufa, shi ma ya taso a hankali zuwa bisa tebur ɗin. Kulolin da ke jere saman tebur ɗin na fara buɗewa, na ɗago kai na kalle shi don in ji me zai ci daga cikin abincin da nake buɗewa. Daidai lokacin na ji wani irin amai ya zo min, duk yadda na so in daure har in gama zuba mai abin ya faskara. Da sauri na toshe bakina na nufi toilet ɗin da ke cikin falon. Amai ne sosai har sai da na ji jikina da ƙyar na samu ya tsaya min. Na buɗe famfo na wanke bakina da fuskata. A hankali na ɗago da niyyar in koma in ci gaba da zuba mai abincin. Ganin shi ne tsaye ƙofar toilet ɗin, hannun shi a haɗe a saman ƙirjin shi. Wani irin kallon tuhuma yake min, zuwa ne da niyyar in ɗan bi ta gefen shi in wuce zuwa cikin falo. Tambaya ya watso min, "Me ya same ki, Fatima?" Ina ƙoƙarin wucewa ya ƙara jefo min tambayar. A hankali na ce mai ba komai, ni ma ban san ko me ya same ni ba na yi aman. Hanya ya bani na wuce, cikin tuhuma yake kallo na har muka kai bakin dining ɗin. Na yi ƙoƙarin in ƙara zuba mai wani abincin, aiko saura ƙiris in amayo ma Sharif amai a jiki. Miƙewa ya da sauri ya zo inda nake duƙe ya riƙe ni, duk wanda ke gidan sai da ya fito a lokacin. Saboda irin kakarin aman da nake yi. Tun da ya tsaya min ya ce mu tafi asibiti, amma fafur na ce ba zan je ba tun da lafiya ta ƙalau. Yanzu ne kawai hakan ya same ni daga jin ƙamshin abinci. Wani kallon tuhuma su Ummi da Inna suke min a lokacin. Inna ce ta ce mai, "Wani asibiti za mu? Ai sai dai kuma in Allah ya raba mu lafiya." Sam ban fahimci me Inna take nufi ba da hakan ba. Don haka daga ni har Sharif muka hau sama. Duk da barcin yamma ba daɗi, hakan ya sa yau sai ga ni na yi barci don wuya. Barci mai nauyi ne a lokacin don ba ƙaramin jigata na yi ba. Dr. Kamal ne ya zo gidan bayan sallar isha'i don ya duba ni, amma sai ya gani zaune a falo tare da su Mariya da su Maman Umar. Muna ta labarinmu muna dariya. Ganin su tare da dakto ya sa ni ɗan shan jinin jikina, dukkaninsu mamakin ganina lafiya suka yi cikin hikima. Muka wayance zancen ba tare da dakto ya bani ko da paracetamol ba. Tun wannan ranar ba na son jin warin girki, musamman mai ɗauke da tafarnuwa. Idan kuma dare sai in kama jin high fever har kusan sallar asuba. Yau kamar ma na wancan ranar ne, ina cikin taimakon shi sai kuma ga amai. Mariya tana gurin ya ce dole sai mun tafi asibiti an duba ko me ke damuna haka. Mariya ta ce Allah ya bar mana yaya Sharif. Shin baka ji abin da Inna ta faɗa a falo baka ji abin da Inna ta faɗa ba ne? Ciki ne fa take cewa sai ran da Allah ya sa ta haihu za ta daina hakan. Ai kuwa hankalinmu mu da Sharif ya wani mugun tashi da jin kalaman Mariya. Tambayar Mariya ya koyaushe Inna ta faɗa hakan? Sai ta ƙara nanata min abin da Inna ta faɗa ranar. Tsaye nake amma ban san lokacin da na kai zaune ba, na dafe kaina sai wasu hawaye ke biyo min a fuska suna sulalowa ƙasa. Shi ma Sharif zama ya dafe kanshi da hannu guda, duk ya rasa abin yi. Miƙewa ya nufi inda aka ajiye makullin motocin gidan, ya hau sama da sauri ya ɗauko min Naufal ɗina ya ce in tashi mu je asibiti. Ba musu na shirya muka kama hanya zuwa asibiti. Dubawa guda likita ya min ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da cikin wata 2 a jikina. Ido na zaro don mamakin jin hakan da na yi, ba ni ba har shi sai da ya kaɗu.
A firgice ya ce wa doctor, muna da babies fa 'yan wata 8 fa. Likita ya ɗan murmushi ya ce ba komai ba ne hakan, kawai za a rubuta mana magani da kuma irin abincin da za mu fara ba yaran. Ni duk bayanin da suke yi kaina yana ƙasa, ina ta sharɓar hawaye kawai. A cikin mota duk ya rasa abin da yake ciki saboda gabaki ɗaya na birkice mai, ya rasa gane kaina. Ya yi lallashi na har ya gaji ban yi shiru ba. Ido kawai ya sa min. Zuciyar shi duk babu daɗi. Dan shi gani yake yi ai yaran za su shiga matsala har ya jawo musu matsala. Ni kuma na farko abin da nake tunani a zuciyata shine da wane ido zan kalli su Ummi da Inna, kai har ma da sauran mutane. Kai gaskiya da sake a wannan zancen namu. Dole a san abin yi kafin a san cewa akwai ciki a tare da ni. Jin zuciyar shi yake yi kamar za ta tsage mai gida biyu, saboda jin kukan da take yi kamar ana mai yayyafin ruwan zafi ne a jikin shi. Birki ya taka da ƙarfi sai da ta ɗan razana ɗan yadda ya taka birkin mutanen da ke gefen titi suka dinga kallon su. Shiru yayi ya sa min ido, ina ta famar gurzar kukana. Ganin yadda ya faka motar da ƙarfi ga kuma mace a ciki tana kuka ya sa 'yan bagaladi zuwa inda motar take don ganin abin da ke faruwa a cikin motar. A hankali suka ƙwanƙwasa glass ɗin motar don na ciki su buɗe musu. Katin shaidar wurin aikin shi ya ɗauko ya fara nuna musu cikin girmamawa. Suka ce mai me yake faruwa ne haka? Ya ce musu ba matsala su wuce kawai abinsu. Sai ya yi godiya ya yi kick ɗin motar shi ya ɗau hanya. Muna shiga gate ɗin gidanmu ya ɗan waigo inda nake ya ce idan har ina son su Ummi su san abin da nake ciki ne, in ci gaba da kukan da nake yi. Dole na ɗan saita kaina na share hawayena da ya mun jagab a fuska. Cikin dakiya na ɗan daure na buɗe mota zuwa cikin gidan. Cikin sauri na haye matattakalar hawa sama ina mai zub da hawaye. Shiga ta da kamar minti 5 na ji an turo ƙofar ɗakin a hankali. Shiru na ji ba a yi min magana ba, ni kuma ban waiga na ga ko waye ba. Dan ni a zatona Sharif ne wanda yanzu haushin shi nake ji, dan gani nake shi ya min wayo har aka kai ga hakan. Muryar Mariya na ji cikin wani yanayi tana faɗin haba anti, don Allah ya kamata ki daina wannan kukan haka. Sai a lokacin na ɗan waigo kaɗan fresh milk ta miƙo min a cikin wani kwaf ɗin tangaran mai ɗan sanyi kaɗan. Ba musu na karɓa don kusan shi ne abinci na yanzu. Duk sanda nake wa fresh milk ɗin yau sai na ji shi kamar wani guba nake sha. Ko rabi ban sha ba na ajiye a side drawer ɗina. Na koma ina batun dunƙulewa a saman gado. Mariya ta ce, wai Anty Fatima kin san me kike yi kuwa haka? Ba fa cikin shege kika yi ba, ciki ne mai uba kuma uban ba gajiyayye ba wanda ko kun kai ku nawa ne zai iya kula da ku. Anty, ko dai ni da ke ko ni da nake ƙasa gare ki ai ba zan yi wannan abun ba. Dan na san cewa ba mai wucewa ƙaddarar shi balle wannan abun alfahari ne ai gare ki. Da sauri na ɗan waigo ta ɗan jin abin da ta ce min, ta ce i mana, shin ko kin san cewa a ƙauye duk da talaucin da muke yi har gasar haihuwa suke yi a kan hakan? Fuska ta alamar mamakin maganar ta ya nuna ƙarara ta ci gaba da faɗin a cikin wannan talaucin za su yi ta zuba yara wai don kada kishiya ta fi su tara yara. Shi ko miji ko oho, wata ma da ƙyar ake samun ɗan akuyar da za a yanka mata. Ga shi ba wani wadataccen abinci da mace za ta ci ta ƙara kuzari. Hakan bai hana kafin kwana 2 ki ji ana faɗin ai wance ciki gare ta. Kin ga sun samu riba biyu kenan. Ga shi sun raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga kuma ribar kishi da suka samu. A ce ai wancan yanzu aurenta shekara kaza ne yaranta kuma kaza. Kafin ta ci gaba Sharif ya shigo ɗakin ɗauke da Ummu Banan a hannun shi tana ‘yar fitinar ta da alamar nono take so. Cikin idona yake kallo ya ga ko zan karɓi yarinyar ko kuma zan ki karɓar ta. Ina karɓar ta na miƙa mata. Ta wani irin ajiyar zuciya ta kama. Sai faman ajiye zuciya take yi don jin daɗi da alamar ta ɗan daɗe tana kuka. Mariya ya ɗan kalla sai kawai ya fahimci cewa aikinta ne hakan. Gefen gado ya ɗan zauna ba tare da ya kalle ni ba yana fuskantar ƙofar ɗakin. A hankali yake magana ya ce Fatima ki yi haƙuri don Allah ki shayar da yaran nan har zuwa lokacin da ya kamata a cire su a nono. Wani iri na ji a cikin zuciya da ya ce hakan don ban san lokacin da tausayin kaina da na yaran ya kama ni ba. Wani sabon kuka na sa musu, Mariya da ke shirin barin ɗakin ta waigo tana faɗin ya salam. Anty Fatima, Wai ko lafiya kike da wannan abin da kike yi? Shin kin san cewa Bintu ta haihu da wata 3 ta samu wani cikin? Duk da kuka nake yi sai da na ɗan waigo don mamakin jin maganar 'yar ƙanwata mai ɗabi'ar manyan mata. Ta ce wallahi ko ta ce walla kuma bata kuma yin wani fitina ko shiga tashin hankali ba. Iyaka da za ta haihu uwarta ce ta taho ta ɗauki yarinyar ta farko aka bar ta da ɗan jaririn. Ta ƙarashe zancen da cewa to balle ke ga Ummi da Inna. Damuwar me za ki yi banda ki cika ma Yaya Sharif gida da 'yan yara. Wani irin harara na wurgo na kai mata ta miƙe tana dariyar ƙeta. Sharif da ke jin mu ya kama mana dariya yana ɗan murmusawa. Fita take da wuya Sharif ya ɗan matso kusa da ni kaɗan ya ɗan sassauta muryar shi ya ce min Fatima. Kafin ya faɗi wata magana na saurin toshe mai baki. Na aza kaina a saman ƙirjin shi na kama kuka. Rungume ni yayi. Ya ɗan shafa min kai alamar lallashi. Na hana Mariya da Sharif su faɗa wa su Inna wannan zancen, haka na ci gaba da shayar da yarana nono cikin fargaba. Sharif kuma yana ƙoƙarin sayo musu duk wani magani da zai sa su ƙarin kuzari. Ganin da nan yaran ba su yi komai ba ya sa na ɗan fara sakin jikina. Ga bikin Amal yana kawo lokaci don yanzu saura wata guda a lissafin da na yi su Sharif da Salim na yi. Hakan ya sa yanzu ban da wani time ɗin zama a gida sosai don muna shirin zuwa Sudan can garin iyayen Mustapha don gyarawa Amal gidanta na can. Cikin da ke jikina duk da ya fara girma sosai bai hana ni yin kuzarin ayyukan da ya dace in yi ba. Sai da muka fara zuwa Najeriya tukun muka kwana 3 gurin Shehi sannan muka ɗunguma zuwa ƙasar Sudan tare da 'yan rakiya daga dangin su Shehi mutum guda sai dangin Ummi mutum guda. Abin mamaki sai gashi ni a fanni na har mutum shida Sharif ya yarda in tafi da su. Salimat, Safiya, Mariya, Ruƙayya, matar Basiru da Hafsunmu. Hafsi ta yi wa Ummi ƙumshi mai kyau irin na 'yan Sokoto, ƙafar yarinya ya yi raɗam ya yi kyau. Mun isa lafiya an karɓe mu cikin mutunci, a can muka samu kayan da Sharif ya yi oda a Dubai har sun iso, ko don haka ba ɓata lokaci muka shiga gyaran gida don yin abin da ya kai mu. Dan a cikin familin su Almustapha na ga mata da maza suna ta zuwa kallon Ummina da ke ɗauke Ummina da ke hannun matar Malam Bashir wacce yanzu kusan duk kula da yaran ya koma hannunta. Abin da suke yi bai bani mamaki ba sai da muka je gurin wasan kamun ango da suka yi da yamma. Ana gobe za mu dawo Najeriya. Na ga an kewaye min yarinya ana ta kallo cikin tashin hankali na isa gurin da suke a zaune an sa su a tsakiya sai kafar Ummu Banan da ya sha ƙunshi ake kallo ana mamaki. Tambayar su ne a cikin Larabci harshen Larabci ko me ke faruwa suka kewaye min yarinya sai ce min suka yi wai ƙunshin suka ga an mata shine suke mamaki. Wai ita da bata da miji me zai sa a yi mata ƙunshi 'yar ƙarama da ita haka. Mamakin su ƙwarai nai don sai da suka ce haka na tuna cewa Larabawa Mamakin su ƙwarai nai don sai da suka ce haka na tuna cewa Larabawa ba sa yi wa yaransu mata kwalliya irin namu, wai sai wacce ke da miji za ta yi irin haka. Da mu nan muke yi. Na yi musu bayani cewa mu haka al'adar mu take, ɗiya mace za a iya mata duk wani kwalliya da macen aure za ta yi, saboda ta tashi da wannan tarbiyyar na koyi da sunnar ma'aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da na wa ‘yan uwana bayani sai duk mamaki ya kama su suma. Salima ta ce min, ai lokacin da ta taɓa yi wa Asma'u ƙunshi da ta je masallaci da ita a Madina, wasu Larabawan Egypt taruwa suka yi suna kallonta. Ta ce ai su haka aƙidar take, wai ba za a yi wa yaro kwalliyar birgewa da har za a ɓata lokacin yi mai ƙunshi haka ba. Muka dawo Najeriya abin cikin jin daɗi irin karramawar da dangin Almustapha suka yi mana a ƙasarsu. Gidan biki ya fara cika don yanzu aiki har yawa yake mana saboda dangin ubanninmu sun zo daga Jimeta. Sun gan mu mun gan su inda suka yi min ƙorafin rashin zuwa inda suke da ban yi ba lokacin da na haihu. Haƙuri na ba su don ban da gaskiya duk da na san cewa ba laifina ba ne. Bari na ne da ba a yi ba shi ya sa ban je ba. Amma yanzu ne musu alƙawarin cewa zan zo insha Allahu kafin in koma Saudiya. Duk wani al'ada da ake yi na bikin aure an yi wa wannan bikin na Amal. Don gaskiya 'yan uwa da abokan arziki sun zo ta ko'ina don taya mu murna. Nafisat ma ta zo daga Abuja sai dai bata kwana ba ta ce za ta tafi Maiduguri ta kwana a can. Kuma ko can ɗin wai ba a gidan Abba ba. Ina ji suna faɗa da Sharif a cikin waya yana ce mata ai bata zo ba. Hakan zai Ai da bata zo ba hakan zai fi mai sauƙi. Hajiya Mama ko saƙon Allah sa alheri bata aiko wa Ummi ko Sharif da shi ba har aka ci aka siɗe. ‘Yan uwan Almustapha sun yaba ƙwarai da irin ƙarancin da aka yi musu da suka zo, don kusan duk abin da suka yi mana da muka je Hajiya Umma ta sa muka yi musu ninkin ba ninkin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.